A'udhu billahi, bismillah, sallallahu alaihi bil karim wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Malam Ahmad Tijjani Adam daga nan Najeriya, Adamawa, a Yola.
To malam, wato akwai wasu tsare-tsare ne daban-daban, wato kamar na kasuwanci da yake yawo a yanzu, ciki har da nan Najeriya. Sai ka ga kamar tsari ne na ban 5 in baka 10, ko kuma a bani 100 in baka wato 200. Ta intanet ne ake yin shi. Suna nan dai wato da dama. Shi malam, kaman ina hukuncinsa ko ina halaccinsa a addinin Musulunci, irin wannan kasuwanci da yanzu haka ake yawan yin sa?
To, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Na farko dai, kwata-kwata ba sai da abin da baya hannunka haramun ne. Wala yahillu laka an tabi'a fi ma laysa indaka. Abin da baya hannunka, ko mutum ne ya zo shagonka, sai ka ajiye shi, ka ce ina zuwa, jira ni, sai ka tafi wurin makwabcin ka je karɓa, ka gaya wancan daban, ka zo ka sayarwa wannan a daban, shi ma bai halatta ba. Sai dai ka je ka sayo a wurin wancan, sai ka zo ka sayarwa wannan, ka ci riba. So saboda haka wasu abubuwan da ake kirkirowa daga gurin Turawa, su dama wasu abubuwan da ake na rayuwa irin social life haka nan, su wani lokaci ba sa ɗaukan shi kamar wani abu haramun. Amma Musulmi yana da ƙa'ida da doka a cikin addinin shi. Dokan addinin Musulunci kuma ba zai yarda da irin wancan kasuwancin ba, don baya halatta. Ba yanda za a yi mutum ya sayar da abun da baya hannun shi. Wai a yanda nake jin labarin abun, mutum ya sa wasu kuɗi, shikenan sai ya zama kamar ya yi rijista. Daga nan ana kamar wani abu transaction haka, wani lokaci sai ga an turo mar wani kuɗi, that is kaman an yi kasuwa an ci riba, shi ga shayan shi an turo mar, ko ba haka ba ne? To saboda haka waɗancan abubuwan haramun ne, ba sa halatta.
Na'am. Wato na baya bayan nan ma malam, wanda ya fi ɗaukan hankali shine wannan tsari shi ɗin ma dai na bani 5 ɗin dai in baka 10 da ake kira Insme, wanda aka ta abin nan damfarar mutane, wanda kuma da dama jama'a sun karɓi wannan tsari. Wata zaka samu kuɗin marayu ne da ke hannunta ta ɗauka ta zuba, wani kuma jarinsa ne ga baki ɗaya. Matasa da sun shiga abun da dama. Daga baya dai aka yi ta damfarar mutane, wasu da dama suka shiga halin ni'yasu. Shin kamar malam, to su kuma ina makomarsu?
To ai kaga yanzu inda misali da za mu gaya wa mutane haka kawai, mu zauna mu yi wa'azi mu ce kar a yi wannan abun fa, ba za a saurare mu ba. Amma yanzu kaga mutane da yawa waɗanda suka rigaya suka fada a ciki ɗin nan, wani ya karye da haka, wani ma ya samu ko bugun zuciya ko hawan jini da haka, saboda ya ɗauki kuɗin shi, ko kamar da ka faɗi kuɗin marayu ɗin, yana ganin ga arziki ya zo mar dare ɗaya, zai je ko bashi ya ciyo ko kuɗin ajiya ko me ya ɗauka ya ɗura, saboda yana ganin in aka turo mar nashi share ɗin nan, in ya mayar da wancan kuɗin ya riga ya samu jari. To a lokacin da za a gaya mar wannan abun sakamakon shi daga nan duniya ma ba kyau, bare ka je lahira, ya ce gafara da Allah, wannan bai san komai ba. To ka ba yanzu kamar da nake ɗan jin labarin wasu mutane a gefen gefen Kano nan, aka nuna kamar an yi wa mutane da yawa irin abun, wanda ƙarshe ya zo ya zama kamar duping haka, an duping ɗin mutane, wani abun ya sa shi cikin damuwa ko yanayi. Gashi ya ɗauki kuɗi kamar da ka faɗi, ko kuɗin marayu ɗin, ko aro a wurin makwabcin shi, ko wani abu ya bayar, an gudu da kuɗin, ba kuɗi ba alaman kuɗi, ya haukace yanzu ya shiga damuwa. Kaga da tun farko za a hana shi ya ce kar ka yi, addini ma bai yarda da shi ba, ba zai saurare ka ba. Amma yanzu kaga shi ya zama ganau. To mai ji kuma ya zama jiyau, wai da na gaba ke gwada zurfin ruwa, in kunne ya ji jiki ya tsira, wai gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. To idan ka ga abin da ya samu wancan dan uwanka nan, to sai ka kiyaye. Shi Allah ba yana da haƙuri, ba kamar mutum ba ne ba, alhalimu ne. Za ka yi ta tsokanan shi ya haƙura, rana ɗayan ya kama ka sai ya rama ɗan ƙanƙani haka, sai ka ji zafi. Allah ya sauwaka, Allah ya sa mutane su ɗauka.
Na'am, sai dai malam, to akwai ire-iren waɗannan wato tsari da ake amfani da shi na shi wannan kasuwanci da ake yi ta intanet, wanda jama'a suke zuba wato kuɗinsu, akwai ire-irensu da dama. To sai dai akwai kuma da zaka samu
Kafin nan ina so in yi maka gyara, ka daina kiran shi kasuwanci, ka ce wata mu'amala. Don ba kasuwanci ka saya a kawo maka ka sayar ka ci riba ita ce kasuwanci. Amma wancan fa transaction ne kawai, ko ba haka ba ne? Ana tura ku exchanging kuɗi ne kawai. Ka sa akwai wani abu ma da na ji wai me sunan shi ko Pincoins ne ko bitcoins ne ko meye ne, ina jin ana kiran shi, duk abubuwan iri ɗaya ne. Ka gane? So saboda haka wancan ba kasuwanci ba ne ba a kalman Hausa.
Na'am, to a bari dai ci da yake akwai irin wannan harkallan to da dama ana bullo da shi, akwai wanda ake damfara, akwai wanda dai zaka samu na gaske ne. To shi malam, amma sai dai a ce
A ba na gaske ba fa, ka ce akwai wanda ake damfaran shi, akwai wanda kuma yake samu ya ƙetare, wai ya tsallake rijiya da baya, shi bai fada ciki ba. Wanda aka ce damfara na shi ya fada ciki ne, wancan ya tsallake rijiya da baya, duk ɗaya ne.
Na'am, to amma da yake wani lokacin zaka samu shi wannan na ake samu a cikin kila a cewa ya saba wa halaccinsa, ya saba wa addini. To shi malam, wani kira za wa al'ummar musulmai idan irin wannan ya fito a zamto ana hankalta?
Kiran da za mu yi Kiran da za mu yi shine a bari, ya dinga ƙaruwa kenan, ba za a rage ba ma. Kullum tactics ɗin hanyar yin irin waɗannan harkokin, tunda addini ya hana, to masu son yin halakawa kuma sun dinga kirkira, in ka toshe nan su bulle nan, in ka toshe nan su bulle nan. So muna kira ga masu hankali ba, addini ya yarda da kasuwanci kowane iri in dai na halal ne, ya yarda da kuma riba. Yanzu Isa Ahmed, za ka iya ka sayi wani abu, ko gida ko mota ko wani abu miliyan 1, idan ka ci riba miliyan 10 halal ne, riba ne haramun wancan abun da za a ɗora maka a kai ɗin nan. Amma ka sayi abu yanzu, ga waya ne wannan, na sayi wayan nan mu ce 1,000, kai kuma dama ka matsu kana ta neman irin wayan nan, baka sai ka gani a hannu, malam ka sayar min wayan nan. Isa Ahmed, lokacin da na sayi wayan nan ma tun wancan lokacin ma 1,000 na saya, malam ni yanzu ka sayar min wayan nan 5,000 na saya. Wannan kan wasa kake yi ne ko latsa? Wallahi in ka sayar min biyar na saya. Sai ka ce na sayar ma, sai ya cire kuɗi ya baka 5,000 ya saya, ka ci halal, ya ci halal. Kasuwanci gaskiya ne, riba gaskiya ne, amma riba haramun ne. Allah ya sawwaka.
Amin. To muna godiya malam da wannan dama da ka bamu.